Yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba a gujewa ƙaddara, feji na 12. Ɓangaren Ayan kuwa wani ƙayataccen gida ne mai tsada, gida ne wanda ya amsa sunan shi gida, kuma wanda za a iya kira da aljannar duniya. Domin yana ɗaya daga cikin gidaje mafi kyawu da tsada wayanda ke cikin tsaunuka mafi kyau mafi tsada a Beverly Hills. Tun daga wajen gidan zaka tabbatar da wannan gida ya amsa sunan shi a matsayin gida, domin gida ne wanda a farkon shi akwai wani babban wuri na linƙaya mai haske da ke ɗaukar ido. An kewaye gidan da wasu bishiyu da tsirrai, kana ga wasu fitilu da ke haska wajen idan dare ya yi. Akwai wani guri na musamman na shan iska wanda aka ƙawata shi da kujeri da tebura, an shimfiɗa mu gurin wata kalar kafet. Ashe abin da ke waje wannan labari ne, sai ka shiga cikin gidan za ka tabbatar da wannan gida ya amsa sunan shi gida, domin bai yi kama da gidan talakawa ba a ƙasar Amerika. Gida ne mai bene hawa biyu, ko ina glass ne. Duk yadda zan kamanta maku ba zan iya kamanta maku ba, amma ku hasaso abin a ranku, wannan gida ya kai gida. A farkon shigowa falon za ka tarar da wasu luntsuma-luntsuman kujeri na alfarma, sannan a gefen hagunka za ka tarar da wani magirka, ma'ana wajen cin abinci. Wajen ya haɗu sosai domin komai na gurin glass ne. Kicin ɗin da ke gurin an ƙawata shi da kayan amfani na zamani. A hannun damanka wani katafaren guri ne wanda yake ɗauke da wasu ɗakuna kamar na baƙi, wanda a gefen shi akwai matattakala wadda za ka hawa ta kai ka sama. Idan ka hawa sama, ɗakuna ne guda shida wayanda shi ne matsayin ɗakunansu na kwana. Duka ɗakunan suna ɗauke da falo babba da kuma ɗaki a ciki, kuma akwai banɗaki a ciki wanda girman shi ya kai girman wani gida a nan Najeriya. An ƙawata ƙofofin ɗakunan da wasu kalar ƙofofi na glass masu ɗauke da wata na'ura masu amfani da fingerprint. Daga ƙarshe bayan wayannan ɗakuna akwai wani katafaren falo wanda aka zuba ma kayan wasanni kama da tebur tennis, kayan ƙwallon kwando da teburin suluka, ga dai kaya nan na wasanni kala-kala. Bari mu dawo mu ba ku labari, mu aje labarin gida. Zaune na hango Ayan cikin wani babban falo. Yana sanye daga shi sai short da wata t-shirt, ya kunna wutar ice domin ɗumama ɗakin saboda sanyin da ake yi a wannan lokaci. Abokinsa na ɗazu ne na ga ya fito daga kicin riƙe da plate ɗin fruit. Ya ƙaraso ya zauna gefen Ayan ya ce, "Ayan, ka san wani abu? Wallahi yarinyar nan ta ɗazu. Kawai nake ta tunani tun ɗazu. Ta yi min kama da Black America ɗin nan, gaskiya tana da kyau. Jack, ka manta da matsalata ne? Kake min maganar wata yarinya? Da Allah ka bani da matsalar da nake ciki, ba sai ka haɗa ni da matsalar wata ba." Faɗin Ayan yana ya matsa fuska. Plate ɗin da ke hannun Jack ya ajiye kafin ya dafa kafaɗansa. Sannan ya ce, "Ka yi haƙuri man, za mu samo solution very soon. Jack, kana fa jin abin da doctor ya ce. Hakan na nufin dole sai na bar aikin soja? Kuma kai kanka ka san yadda nake son wannan aiki na wani soja. Domin shine babban burina a rayuwa. Ni ba ma aje aikin nake ji ba. Idan papa ya ji labari, zai takura mu akan na karɓi kamfanin family ɗinmu, wanda ni wannan abin ba na son shi." Ya faɗi hakan kamar zai yi kuka, ya kwanta saman sofa. Jack na shirin magana wayar Ayan ta fara ruri da ke saman tebul. Jack ya kai hannu ya ɗauki wayar ya miƙa wa Ayan ya ce, "Karɓi nan, Dr. David ne. Maybe ya ce mana ba result ɗinmu ba ne." Ba don ya so ba ya miƙe zaune ya karɓi wayar ya ɗaga kiran. Sannan ya kai a kunnen shi ya ce, "Hello." A ɗaya ɓangaren Dr. David ya ce mashi, "Ayan, how are you? Fatan ka isa gida lafiya." "Yeah, I am fine." Ani ya faɗa a can ƙasan makoshinsa. Cikin natsuwa doctor ya ce mashi, "Idan babu damuwa ina son in ganka gobe. Da Allah ka same ni a asibiti, akwai maganar da nake so mu yi da kai, please." "Ok, zan zo zuwa ƙarfe 10 na safe gobe." "Ok, sai ka zo." Doctor ya faɗa kafin suka yi sallama ya kashe kiran, shi kuma Ayan ya kashe wayar gabaki ɗaya ya ajiye ta saman tebul. Tashi Jack ya yi ya ce, "Ni dai na tafi na kwanta, na san idan ban koma gida na ci lunch ba, madam sai ta fulle min kai. Matar na har tsoro take bani wani lokacin wallahi." Murmushi mai ɗan sauti Ayan ya yi. Domin diramar Jack da matarsa yana matuƙar bashi dariya. Sallama suka yi, Jack ya wuce gida. Ayan kuwa tashi ya hau matattakala ya koma bedroom ɗinsa. Karfe 8 na dare, Alhaji Ibrahim ne zaune cikin ofishin Dr. David. Ga damuwa nan kwance akan fuskar shi. Ni dai ban sa abin da doctor ya faɗa mashi ba, amma na ji shi yana cewa, "Haba doctor, ya za ka ce min haka, na tafi na bar yarinyata a hannun wanda ban sani ba? Kuma ka sani gobe nake son na bar ƙasar nan domin dole ne na koma gida."
Domin ba na son mahaifiyarta ta fahimci wani abun. Shi yasa ba zan iya kasancewa da ita ba. Doctor, ina gudun ya zo ya cutar min da 'ya fa. Cikin kusan kwantar mashi da hankali doctor ya ce, "Sir, ka kwantar da hankalinka. Ni na san waye Ayan. Mutumin kirki ne, kuma duk yadda ka so ka zauna da 'yarka. Tunda bata fahimce ka ba, bata gane ka ba, za a yi ta drama ne da ita. Amma tun da har ta gan shi ta buɗe baki ta kira shi da mijinta, kaga zai iya zama da ita ba tare da wani abun ba. Idan dai har ka yarda da ni, to ni na yarda da Ayan ba zai cutar da 'yarka ba. Na san Ayan ba shi da wasu mugayen halaye, bayan aikinsa babu wani abu da ke gabansa. Irin wannan ɓata lokacin da samari ke yi a yanzu, wanda masu irin shekarunsa ke yi, shi baya yi sam. Ayan baya shaye-shaye, baya kula 'yan mata, domin text ɗin da na mashi ajiya ya tabbatar min da haka. Na fahimci abin da kake nufi, kana so ka tafi da ita, amma me a halin da take ciki ba zai yiwu na baka daman tafiya da ita ba. Domin ko da kun tafi da ita, dole za ku dawo da ita, domin za ta kama muku harguwa tana kiran a nemo mata mijinta, ita ku barta tare da mijinta. Sannan condition ɗin da take ciki zai ƙara tsananta, ku sake kashe wasu maƙudan kuɗaɗe kuma ku dawo. Amma ina so na nemi haɗin kansa domin ya zauna da ita ta yadda za mu gano ta samu lafiya ko kuma bata samu ba, domin ina so in gano cewa idan babu hauka a cikin kanta, ya zan cewa iya mantuwa ne kawai ta yi. To za mu iya cin sa'a abun da ta manta wata rana ya dawo kuma ta tuna ku. Amma idan ka je da ita a wannan condition ɗin, za ta iya haukacewar ma, domin takura kanta da za ta yi akan neman mijinta. Ajiyar zuciya Alhaji Ibrahim ya sauke ya ce, "Amma fa idan na tafi sai nan da 2 months zan dawo. Doctor, ka yi tunani a matsayina na mahaifinta, ta yaya hankalina zai kwanta na bata tare da wanda ban sani ba har na tsawon 2 months? Kaga babu abin da zai faru da ita sai alkhairi. Idan har kana so, za ka yarda da shawarata. Idan kuma ka yarda da shawarata, bai kamata ka ji tsoron abin da zai faru ba. To halin da yarinyar kake ciki shine abin tsoro. Ku kwantar da hankalinka, zan san yadda zan yi ku dinga magana da ita kullum. Fata na ka aminta kuma ka yarda domin samun lafiyarta." Shiru Alhaji Ibrahim ya yi yana tunanin abin da doctor ya ce. Gaskiya ne, zai iya yin komai kan lafiyar Amira. Ko bai aminta da shawarar doctor ba, to bai da wata mafita akan lafiyar ‘yarsa. Don haka akan lafiyar ‘yarsa zai iya bin kowace kalar hanya domin ta samu lafiya. Amma yana jinjina abun ya bata hannun wanda bai sani ba. Numfashi ya ja ya sauke a hankali ya ce, "Shikenan, tunda babu wata hanyar ta sama mata sauƙi, na amince." Murmushi doctor ya yi ya ce, "Fine, gobe za mu mashi magana, na san zai amince." Kada kai kawai Alhaji Ibrahim ya yi, daga nan ya tashi ya koma room ɗin da Amira ke kwance. Har yanzu sai faman bacci take yi. Washe gari tafiya suke yi cikin harabar asibitin, wanda gashi cike yake da patient, kowa yana harkar gabansa. Cikin natsuwa doctor ya faɗa mashi shawarar da suka yanke tsakanin shi da Alhaji Ibrahim a jiya. Sannan daga baya ya nemi haɗin kansa akan ya taimaka masu domin yarinyar ta samu lafiya, ko da biyan shi ne za a yi. Sai da doctor ya gama faɗa mashi komai sannan Ayan ya ce, "Ku yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba. Uncle, ka yi haƙuri. Sannan kai doctor ka san waye ni, kuma ka san yadda familin mu yake. Domin kai ne doktan familin mu, ka san yadda nake tunani tun ina ƙarami. Hakan yasa ba na son wani abu wanda zai haɗa ni da mutane, wayanda zai sa na rasa natsuwata. Ka san dalilin hakan yasa na baro gidan fafana na dawo na zauna a gidana ni kaɗai, don kiyaye abin da zai ɓata min rai. Kuma kai doctor ka san halin da nake ciki yanzu, ba zan iya wannan aikin ba, don ba na jin zan iya kula da ita gaskiya." "Na fahimce ka, amma ba dole sai ka kula da ita ba, kawai ka kasance tare da ita. Hakan zai yi matuƙar taimaka mana, sannan akwai nurse wayanda za mu haɗa su da su, wayanda za su kula da ita a lokacin da baka nan. Da haka kwantar da hankalinka, ina fatan za ka taimaka ma wannan yarinyar domin ta sha wahala sosai. Sannan tun daga Najeriya suka zo domin neman lafiyarta. Don Allah ka taimaka idan da halin hakan." Daga nan doctor ya bashi labarin da Alhaji Ibrahim ya bashi, yadda aka yi ta samu hatsari da kuma yadda ta rasa mijinta. Tabbas Ayan ya tausaya mata ba kaɗan ba, har yake tunanin hakan yasa da ta gan shi, ta riƙe shi tana kiran shi da mijinta. Dama ba Black America ba ce? Ayan ya tambayi doctor. Girgiza mashi kai doctor yayi ya ce, "No, 'yar Afirka ce. Wannan haɗarin da ya same ta ne ya sa suka zo na. Gashi kuma yau mahaifinta bizar shi za ta yi expire, dole ya koma ya sake yin sabuwa nan da wata 2 kafin ya dawo. Kuma don na yarda da kai ne ya sa na matsa mashi har ya amince. Da haka kai ma kar ka watsa min ƙasa a ido, ka amince please, Ayan." Doctor ya ƙarasa maganarsa yana dafa kafaɗan Ayan. Shiru Ayan ya yi yana tunanin abin da doctor ya faɗa mashi. Tabbas duk wani mai imani dole zai tausaya mata gaskiya.
Sai da suka yi wajen minti 5 babu wanda ya ce ma ɗayansa uffan, kafin can Ayan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Shikenan doctor, na amince." Murmushi doctor ya saki ya ce, "That is good, my boy. Dama na san za ka amince. Bari yanzu na je na cika maka fayil ɗin tafiya da ita. Yanzu mu je ka ganta." Gyaɗa mashi kai kawai Ayan ya yi kafin ya juya suka fita. Doctor na gaba, Ayan na bayan shi har suka iso. Doctor ya mashi iso da room ɗinta, sannan doctor ya juya ya koma reception don cika masu fayil. Turo ƙofar ya yi ya shigo, nan ya tarar da ita a zaune, ga nurse na bata magani. Alhaji Ibrahim na zaune gefenta yana kallonta. Ko da ta ga Ayan ta miƙe da sauri tana murmushi. Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Zauna ki gama shan magani." Ba musu ta koma ta zauna, shi kuma ya tako ya nufi Alhaji Ibrahim. Ya ba shi hannu suka yi musabaha yana ce mashi, "Assalamu alaikum," shi ma ya amsa mashi da "Wa alaikum assalam. My name is Ayan John Weston." Shi kuma Alhaji Ibrahim ya ce, "Ni sunana Alhaji Ibrahim." Sannan Ayan ya ce, "Ka yi haƙuri da abin da zan tambayar ka a yanzu. But are you a Muslim and she?" "Eh, mu musulmai ne." Alhaji Ibrahim ya ba shi amsa yana gyaɗa kanshi. Ayan ne ya juya ya kalli Amira kafin ya dawo ya kalli Alhaji Ibrahim ya ce, "Dokta ya faɗa min halin da take ciki. Don haka za ku iya yarda da ni, zan yi iya ƙoƙari na naga ta samu sauƙi." Murmushi Alhaji Ibrahim ya saki ya gyaɗa mashi kai. Gefen Alhaji Ibrahim Ayan ya zauna ya ƙura mata ido. Yana ayyanawa a zuciyar shi ba laifi ta haɗu gaskiya. Gashi ko ta yi kama da Black American, kuma shi gaskiya Black American na burge shi sosai, musamman yanayin fatar su. Domin shi ma kallon farko da ya mata a lokacin da suka fara haɗuwa ya ɗauka Black American ce, sai da doctor ya faɗa mashi cewa 'yar Afirka ce. Yana kallon ta har aka gama bata magani, sannan ta taso da sauri ta zauna gefen shi ta riƙo hannunsa tana cewa, "Baby, wai yaushe za mu koma gida? Na gaji da zama a nan." Cikin dabara ya jaye hannunta sannan ya matsa gefe ya ce, "Nan da one hour kafin nan za mu raki Uncle airport." Gyaɗa mashi kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, shi da Alhaji Ibrahim bai ce komai ba. Amma har ga Allah zuciyar shi cike take da tsoro, amma ya danne bai nuna ba. A haka doctor ya dawo da fayil ɗin ya ba wa Ayan fayil ɗin sannan ya sallame su. Alhaji Ibrahim ya kwashe kayansu suka bar asibitin. Ita dai Amira ta riƙe hannun Ayan ta shige jikin shi. Shi kuma Ayan baya jin daɗin wannan yanayin da suke ciki. Bayan sun fito ne Ayan ya ja su har parking space ya nuna masu wasu manyan motoci guda uku da ke jere, ga wasu sojoji zagaye da motocin. Kowannensu riƙe da bindiga. Dukansu sun yi mamakin ganin Ayan da mace gashi tana rungumarsa kuma bai ce komai ba. Ko da ya iso wajen motocin duka sojojin suka sara mashi. Wane buɗe masu marfin mota ta tsakiya a gidan baya suka shiga. Mamaki ne yana Alhaji Ibrahim motsi. Zuciyarsa ta fara tsorata kar a je wani babba ne aka haɗa Amira da shi. Don shi duk kuɗinsa ba zai iya sayan ɗaya daga cikin waɗannan motocin guda uku ba. Alhamdulillah, za mu dakata a nan sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta da Allah ku danna min subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode sosai. Kar ku manta ɗan uwanku Asrar ne. Bye bye.